Fake alert. A daidai wannan lokacin da aka shiga wani yanayi na amfani da electronic banking, wato ake yawan transfer, hatsarin shiga hannun 'yan damfara masu amfani da fake alert yana ƙaruwa. A bidiyon nan ne yanzu insha Allah zan gaya mana yanda zaka gane wannan alert ɗin fake ne. Idan yau ne farkon zuwan ka tashar mu, haka manta ka danna mana subscribe a Facebook, in a TikTok ne, ku danna mana share da follow. Fake alert wata damfara ce da aka jima ana yin ta a ƙasar nan, inda mutum zai sai kayan ka ce zai maka transfer, sai ya turo maka alert na ƙarya. Saboda yawan mu ba ma tsaya mu duba, hakan yake sawa ake damfarar mutanen mu suke rasa kuɗi da sauransu. Ya za ka gane fake alert? Abu na farko, idan mutum ya ce ya maka transfer, an turo maka alert, abin da ya kamata ka fara yi shine ka duba tsohon alert ɗinka da na yanzu. Figures ɗin sun yi tallying, tunda ai bai san balance ɗinka ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da zaka duba shine sunan da aka turo maka. Misali, an maka amfani da GT Bank, ka duba spelling ɗin GT Bank ɗin, an haɗe shi ne, an yi separating, an yi creating ɗin wani mix, ga spelling ɗin baya zama daidai. Abu na uku shine, idan duk wannan bai samu ba, ka duba application. In kana amfani da app na banki, kawai ka duba app na banki, idan kuɗi ya zo zai dira a nan, saboda babu ta yanda za a yi a maka alert na kuɗi kuma bai yi dropping a app ɗinka ba. Idan dai aka ga alert, dole ya fara zuwa app kafin ya zo alert, saboda shi app abin da yake yi shine daga server yake tafiya directly ya ɗauko balance ɗinka. Shi kuma alert, za a iya maka alert ɗin ya taho daga can bai dira ba. Saboda haka app ya fi zama mafi muhimmanci wurin gane fake alert akan duka wa'ancan hanyoyin da na gaya muku. Mutum idan ya turo wa kuɗi, kawai ka duba app, ya fi sauƙi. Wannan shine babban jarin hanya. To ya suke yin fake alert ɗin nan? Akwai wata fasaha da ake kiranta bulk SMS, wato tura saƙo mai yawa. Idan ka je da na san dai bai wuce ₦1 ake biya duk text ɗaya ba. Na jima ban yi ba, so ba zan iya tuna exact kuɗin ba. A nan suke zuwa, ka je ka creating account, ka sai message da yawa, ka creating sunan da kake so ka amfani da shi, sai ka tura mutane alert. Amma idan sunan ya kasance, misali ka ɗauki GT Bank, GT Bank suna turo alert da GT Bank, wani lokaci ya ga GT ɗin a haɗe da bank ɗin a haɗe, wani lokaci da space. To su ɗan damfaran za su iya maka wani dabara, sai su yi amfani da gt.bank. Kaga ba za ka gane ba idan baka tsaya kallo ba. Ko kuma a maka amfani da ƙananan baƙi da a mixing ɗin ƙananan baƙi da manyan baƙi. Fasahar nan ta bulk SMS abu ne da yake da amfani da abin da ake a turance case sensitiveness, wato ƙaramin baƙi da babban baƙi ba ɗaya ba ne. Yanzu kamar suna Salim, a fasahar bulk SMS, idan na rubuta shi da Salim, na rubuta SALIM a ƙananan baƙi, ba ɗaya bai da in fara da babban baƙi, ba ɗaya bai da in zo SA ɗin sa su a manyan baƙi, sauran ukun LIM in sa su da ƙananan baƙi. Ba daidai ba ne, duk ba daidai ba ne da in sa su gaba ɗaya a manyan baƙi, ba daidai ba ne da in yi mixing ɗin characters ɗin, wato wannan babban baƙi da ƙaramin baƙi, shi ake kira case sensitive. So mutanen mu ya kamata idan mutum ya yi siyayya a wurinka, ya ce ya maka alert, ya turo maka alert, idan ma duk wancan abin kana tunani baka yarda da shi ba, in kana da app, ka buɗe app. Kana buɗe app za ka gani ta nan. Kuma wani abu again shine, fake alert baya yiwuwa a ƙaramar waya, saboda dole sai ka shiga internet, ta internet ake turo saƙon. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech.